Assalamu alaikum ‘'yan uwa, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci. To, barkanku da arzikin kuma kasancewa tare da mu a cikin wannan bidiyo da za mu yi a yau a kan margin. Wato margin wani element ne, ko in ce style ne a CSS, wadda shi abin da yake nufi shi ne space, ko in ce faɗi, amma wannan space ɗin, ko in ce wannan faɗin, za a same shi ne daga waje, daga wajen element, ba wai daga cikin element ba. Yanzu inda za mu yi duba ga wannan hoto, wannan hoton da muke gani, za mu ga wannan daga nan yanda nake wannan daga nan element na tsakiyan nan, wannan rectangle na tsakiya. So za mu ga an yi arrow daga jikin shi, daga nan zuwa nan, daga nan zuwa nan. So wannan rectangle ɗin shi ne element namu. So faɗin da ke wajen shi, faɗin da ke wajen shi shi ne ake magana akan cewa shi ne margin. So in muka ƙara kallon wannan misalin, za mu ga 6 times 6 shi ne element namu, element namu mai wannan tsayi na 6 length. So 6 length by 6 length. So za mu ga padding ga shi, ga border, wannan shi ne border, border zai ɗauki wannan width ɗin. So duk wani width da yake bayan border shi ne ake ce mai margin, wato duk wani space da yake bayan border shi ne ake ce mai margin. So misalin abun nan da za mu gani da kyau, so kun ga gashi kuma a nan again, kun gani shi margin faɗi ne daga waje. So misali, ba zan ba mu misali da wannan abun, ba zan je ni wajen code, ga nan wajen CSS namu. So wannan na zo na yi abubuwa, gashi na farko ga marg 1, ga marg 2. So zan zo in define musu CSS nasu. Zan zo in ce ma 1, class ma 1, class ma 1. Zan zo in ce padding, ba zan fara da padding tukunna, 10 pixel. So background color zan ba shi RGB. So RGB ɗin ma, let's say zan ba shi something. So wannan ma ya ba shi a ciki ne kuma again. So ni ina so in ba shi, so let's say ga shi. So sai mu zo mu ce, ba zan ƙara ma rubutun girma, sai mu ce font size 20 pixel, yes. So mu ce font weight 800. Ina son rubutun ne yayi girma sosai. So wannan kenan ko I think zan iya barin shi haka, eh, zan bar shi haka. So wannan na kawo na farko kenan. Sai box na biyu, ko in ce yes. So yanzu kun ga sun manne ai, ba zan canja ma wannan colour. To kun ga sun manne, kun ga da wannan na farkon da na biyun sun manne. So idan har muna so su rabe biyu, so dole za mu yi amfani da margin ne domin mu ba da gap a tsakaninsu, mu ba da gap tsakankanin su biyun. So ya za mu yi haka? Shine ko dai mu zo wannan ko mu zo wannan mu ba da margin ɗin. So ba za mu zo nan mu ce, za mu ce margin haka, sai mu ce 10 pixel. To da muka ce margin 10 pixel ɗin nan, kun san me ya faru a nan? Abin da ya faru shine wannan margin, wannan element ɗin an ba shi margin ta ko'ina, an ba shi margin ta sama, an ba shi margin ta gefen hagu, ta gefen dama, an ba shi margin ta ƙasa, an kuma ba shi margin ta gefen dama, both vertically and horizontally, duka an ba shi margin. Shi yasa kuka ga ya ƙanƙanta akan wannan na biyun, tunda shi na biyun nan ba shi da margin. To abin da ya faru kenan a nan da na saka 10 pixel na bar shi haka. Amma zan iya zuwa in ce a ba shi margin, zan iya zuwa in ce a ba shi margin both horizontally and vertically. Sai in zo in ce horizontally, vertically a bashi 10 pixel, which is up and down. Horizontally kuma a bashi 5 pixel, which is left and right. Gashi kun gani, a y axis za a bayar, a x axis ma za a bayar. To wannan kenan. Amma ina son in define nashi manually ne, zan iya zuwa nan in ce 0 pixel.
0 pixel. So abin da na yi a nan shine ban bayar da margin a ƙasa ba, alhalin nan ne ƙasa. Zan ce 5, ko kuma in ce yes, in ce 5 pixel. Wannan in koma da shi 0. Wannan kuma tunda margin ta sama ne, sai in bar shi 10 pixel. To in na ƙara kwashe wannan, na zo nan na manna shi a nan ma, na kuma manna shi a nan, kun gani, nan zai ba da margin ta sama, a nan sama zai ba da margin. Misali, nan da na manna shi nan, ba zan cire wannan. Kun ga margin ɗin ta koma yadda take a da, yadda take a da. Yanzu zan cire wannan. Yanzu daga nan sama na saka, a ƙasa na saka, ko na sa a ƙasa, na sa a sama. Yanzu zan zo wannan a saman shi kuma zan ce ya ba da 5 pixel. Za mu ga ya ƙara ya ƙaru a sama. Kun ga gashi ya ƙaru. Haka in na zo na ce 10, kun ga ya ƙaru. To ba zan bar shi a 10 ɗin dai, bari na bar shi a 10 ɗin zai fi. To wannan kenan a gefen wannan. So idan kuka lura, a CSS ɗina na yi container. So abin da na yi a container ɗin nan, na saka element ne guda huɗu, na saka element ne guda huɗu. So wannan element ɗin a kansu ne nake so in nuna muku wani misali na left and right. So wannan mun yi a shorthand ne, akwai margin, ana defining margin ta wani hanya daban bayan wannan. Yanzu bari zan zo based on container ɗina, container, ga container class ɗina. Yawwa, zan zo in ce display. To ina son displaying abubuwa ne a ciki, flex. To duk abubuwan da suke ciki za su je flex, space. To flex, zan zo in ce flex wrap, zan ce wrap, wato zai dinga wrapping nasu. To kun gani kenan. A cikin abubuwan nan da muka saka a ciki akwai wannan, ba zan kwaso wannan in zo nan. To which is M3. To kun gani M3 namu, zan zo nan in canja mai color, shi kuma in bashi something like that. Yes. To akwai margin a cikin shi, na cire margin ɗin. Kun ga ya manne da shi ko? Ha, kun ga ya manne da wannan. So margin box ya manne da wannan. Mu kalli dai wannan dai, mu ci gaba da kallo. So ga na huɗu, which is zan zo nan zan sa 4. Zan dinga defining bambanta su da color ne kaɗai, saboda in ba ta haka ne ba. Wannan kuma na biyar kenan. To ga nan na biyar, shi ma zan ba shi nashi different color ɗin. To ga nan na shida, na shida ga shi, shi ma zan ba shi nashi different color ɗin. To kun gan su nan duka, kun ga sun mammanne ko? Sun mammanne da juna, wanda kuma ya kamata a ce kar su manne, raina suka ya kamata a ce kar su manne, ya kamata a ce su bubbuɗe, amma sun mammanne. Ya za yi mu saka su yanzu su rarrabu da juna, su rarrabu, kowa ya yi hanyar shi? Ta ya za mu yi? To da fari container ɗin nan shi za mu fara zuwa mu ba shi margin. To za mu zo mu ce margin top. Margin top zai ba mu container ɗin nan margin a sama. Margin top muna so 10 pixel. Kun gani? Margin top zai ba da margin a sama kaɗai, a iya sama zai ba da margin. Yanzu sai wannan abuna na biyu, shi kuma ina so ya ba da margin a ƙasa. Zan zo nan in ce margin bottom, bottom in ce 5 pixel. Kun gani? Ya ba da margin a ƙasan shi nan, a ƙasan shi ya ba da margin 5 pixel. To shi kuma this is a margin, wannan margin box, box 4 ɗina ina so ya ba da margin na daga left, wato daga gefen hagu. So.
To saboda ya manne da box 3, box 4 ya manne da box 3, ina so in raba su yanzun nan su rabu. Yayin zan yi in raba su shine zan zo in ce margin left, sai in ce 5 pixel. Kaga na raba su ko? Kun ga na raba su, na raba su. So yanzu da na raba su fa, sai container box 5 ɗina wannan kenan, wannan box ɗin ya manne da box 6 ɗina. Ya ne zan yi in raba su? Shi kuma zan zo shi ma nan in ce margin right, sai in zo in saka 5 pixel. Kaga sun rabu, sun rabu, box 5 ya rabu da box 6. Yanzu box 6 shi ma ya kuma ya zo ya manne da box 4 ɗina. Ya ne zan yi in raba su? Shine zan zo in ce margin top, sai in zo in ce 5 pixel. To kun gani, na ba da margin a ƙarƙashin. Abin da za mu fahimta a nan shine kowane element shine yake riƙe margin nashi. Idan ka defining ma element margin, to wannan element ɗin za ka ga ya ɗan ƙanƙanta, wato zai ɗan takura saboda ya matsa gefe. Kowanne a cikinsu za mu ga ya takura kanshi, kowanne ya riƙe a margin element guda ɗaya, ya riƙe margin property guda ɗaya a cikin su huɗun nan. Don haka ya takura kanshi, ya ɗan ƙanƙanta. Wannan za mu ga cewa box 5 ya fi box 6 girma. Me yasa box 5 ya fi box 6 girma? Saboda box 5 shi ya ba da margin ta gefen dama ne, shi kuma ta gefen horizontally ne, shi kuma box 6 ya ba da margin nashi ta gefen vertically ne. Hakanan shi ma box 4 ya fi box 3 girma, saboda box 4 ya ba da margin nashi ta gefen horizontally, yayin da box 3 shi kuma ya ba da nashi margin ɗin ta gefen vertically. To shi yasa ya ɗan ƙanƙanta a girma na tsayi, a girma na faɗi kai, ba girma na tsayi ba a kwance haka, ya ƙanƙanta a girma a tsaye haka. So wannan kenan a gefen margin. Sannan a wani abu da margin, margin ba iya wannan aiki yake yi ba, akwai wani aiki da kuma yake yi na daban. Wasu abubuwa ana amfani da shi a centering element, kamar wannan element ɗin yanzu bari in je in duba element nashi ele, bari in ɗauko class ɗin. So sai mu zo mu ce mai padding, ko kuma ma kan in bai wa kaina wahala, bari in kwashe property na wannan abun duka, sai in tsula mai a kai, sai in canja colour. To da na bashi wannan colour ɗin, zan zo in bashi width, zan bashi width 300 pixel. So kun gani? So idan kana so ka ce ma wannan element ɗin, ka ce ma shi wannan element ɗin ya yi zo tsakiya ko ya zo gefe ko wani waje, za ka iya amfani da margin duka ka yi haka. Amma mene, ta wane hanya? Yanzu ba zan je in ba wa container ɗina margin bottom, saboda 20 pixel ma zan ba shi ta bottom, saboda ya yi ƙasa kar wannan ya manne da shi. So ya za ka yi ka yi haka? Shine za ka zo ka yi amfani da margin, ka ce margin, iya wannan margin ɗin ka ce shi kenan. To sai ka ce auto, wato in ka ce no ba auto ba, in ka ce zero, to ka ga sama da ƙasa zai ba shi zero. Sai nan ka zo ka ce auto, to ka ga ya kawo shi tsakiya. Abin da kake nufi da auto, da ka ce auto, wato ka ce kai tsaye automatically browser naka ya bashi margin kawai, automatically ya selecting mai margin. To kai tsaye kuma automatically browser margin da yake bayarwa shine yana centering abu ne kawai, shi yana bashi margin ne based on center kawai, ba wai yana centering nashi bane, yana bashi margin ne daidai ta nan gefen, ta nan gefen, ta nan gefen. To kaga kuwa an bashi margin ta nan gefen daidai, an bashi ta gefen dama daidai, gefen ƙasa daidai, sama daidai, gefen hagu daidai. To dole in space ɗin suka yi daidai suka yi yawa, zai element ɗin zai zo ya tsaya a tsakiya ne. Element ɗin zai zo ya tsaya a tsakiya yayin da space ɗin su kuma suka wrapping nashi, suka zagaye shi. To abin da ya faru a nan kenan. Haka za ka iya zuwa wajen Wajen wannan abun ka ce inherit. Inherit abin da yake nufi shine shi wannan zai gaji duk abin da yake a ƙasan element ɗin nan, zai gaji margin na parent element nashi. Abin da ake nufi da parent element shine wato element ɗin da element ke ƙarƙashin shi. Yanzu wannan duka element ɗin nan suna ƙarƙashin element na body ne. To don haka su children na body ne, su 'ya'yan body ne. Yanzu parent nasu shine body. So yanzu nan da muka ce inherit ɗin nan, mun ce mai akan duk wani margin da body yake da shi, to shi wannan L ɗin, wannan box ɗin zai gaji wannan margin ɗin. Abin kenan da ake nufi da inherit ɗin nan, zai gada. Haka su ma da za mu zo wajen container max 6 mu saka musu, bari ku gani. A nan zan zo in ce inherit, inherit. Kun gani? Da na ce max 5 inherit, kun ga bai wannan ba. Saboda mene? Saboda container su children na container ne. Shi kuma container baya da wani, ba mu bashi margin based on right ba. Yanzu ba zan zo in bashi margin based on right, margin 0, let's say 5 pixel, 0 0, to 0. To kun gani? Kun ga yanzu box 5 yana da margin ta left, saboda container yanzu yana da margin a left, mun ba shi margin na 5 pixel a left. To abin kenan. Wannan kenan game da shi wannan margin ɗin. Sai kuma wani abu ɗaya da nake so mu wato ainihin wannan abin sani shine, shi fa margin ba wai da pixel kaɗai ake saka shi ba. Muna iya mu zo mu ce mai, mu zo wajen nan, muna iya mu zo nan, ba zan yi bari amfani da wannan. Muna iya mu zo mu ce based on 2 rem. Kun gani ya bashi. Muna ce 2 centimeter, 2 percentage da shauransu. Muna iya ce 2 inches to da shauransu. To duka yana ɗaukan margin, duka suna ɗauka. Amma gaskiya wanda ni na fi amfani da shi shine pixel. To na fi gane mai saboda yana measuring abu ne based on pixel, to shi yasa na fi amfani da shi. So wannan kenan game da margin. Sai mun haɗu da ku a darasi na gaba, za mu ga ɗan uwan shi wanda yake kishiyantan shi, wanda shine padding, insha Allah. So na bar ku lafiya cikin ƙoshin lafiya.